Muna masu tajdidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin hikimarsa da ikonsa ya kaddara mu haɗuwa a cikin wannan masallaci na Abu Hurairah mai albarka da ke nan shi ya yara cikin garin Tsafe a jihar Zamfara, kuma a wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka. Daidai wannan yammaci na Lahadi, wanda ya dace da 21 ga watan Ramadan na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yana mataki na 1445. Domin ci gaba da tafsirin mu da muke gabatarwa na azumin watan Ramadan, inda muke diba tafsirin Asar da tafasir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. A yau dai muna nan a cikin suratul Anbiya, za mu tashi aya ta nawa? Aya ta 66. Kamin mu je ga tambayoyin da muka rubuta. Mai tambaya ta farko take cewa mata ne ke zuwa gidana koyon ɗinki, amma in suka zo gidan kuma duk sai su cire hijabinsu, suna bayyanar da jikinsu, kuma gidan nan maza na shigowa waɗanda ba maharamansu ba. Ko menene ne matsayin wannan a shari'a? To amsa nan, baya halitta mace ta bayyanar da tsiraicinta ko ta hita cikin hijabi a inda ba maharamanta ba ne, da sunan koyon ɗinki ko sunan kitso ko ƙunshi da ake zuwa wani gida, wannan baya halitta. Zai yi kyau duk matar da take sana'a ɗinki ko ƙunshi ko kitso ya zama ta da wani keɓantaccen ɗaki ko wani ɓangare da yasu yasu mata ne, ba tare da ƙila mijinta ba ko ɗayanta wanda suke balagai suna ganin matan mutane da ke zuwa wannan sana'a. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau duk matar da take da wannan sana'o'in, kitso ko ƙunshi ko kwalliya ko koyon ɗinki duka, to bai kamata ba su rinka bayyanar da tsiraici su gaban wanda ba maharamansu. Ita matar da take sana'a ita za ta yi ƙoƙari ta samu keɓantaccen wuri don ya zama an yi komai bisa tsarin shari'a musulunci. Yanzu mace ta zo kitso gidanka, ta bayyana da gashin ta, kai kuma ka shigo mai gida kana ganin matan mutane. Ka hakan ta kana gani ko ƙawarta ko hannunta, kaga wannan bai daidai ba. Wannan ya saba makarantarwa addinin musulunci. Ba daidai ba ne a yi ƙoƙari a gyara. Musamman ma ita matar da ta yi tambaya. Kaga wadda take da sana'a ita za ta gyara, ita za ta yi tsari. Sai ta keɓance wani wuri wanda wani maharami ba zai iya shigowa. Kamar irin abin da ne da mata suke waɗa a ciki. Sai ga mata suna tsakiyar gida, wata ma ba ta da ɗan kwali, wata zanen ta gindin ƙirji, ana ganin kafaɗunta, sai ɗan gaba ya shigo cikin gida ya zuba rawa, har sai an gaisa da shi ma. A wannan ba daidai ba ne, wannan annanci ne, ba addinin musulunci ba ne. Allah ke da su ne suke bayyana da tsiraicinsu. Yana da kyau kai mai gida, in ka da ɗan gaba, to ka sanar da shi ƙa'idodin shigowa gida. In ya zo sai ya yi sallama, duk an jaye sai ya shigo ya zuba da ya gama ita sannan su fito. Amma ya rinka shigowa ƙato da shi. Ga matanka na aure, ga ɗayanka ba da ‘yan mata. Duk sun bayyana da tsiraicin sai yana kallon shi ko ba maharami ba. A wannan bai daidai ba. Shi ma mai sana'a aikin ruwa ya kamata shi ma ya rinka tsare mutuncin shi. Ya rinka kiyaye ƙa'idodin addini, ba dan kana ɗan gaba ba kawai sai kai ta faɗa kai ba ka da tsari. Duk da galibi 'yan gaban mu ba addini gare su ba. Mafi yawan su ma sallah ba ta dame su ba. To kaga ashe mu ya kamata masu gida mu haka. Su mata su tsoron Allah su kiyaye, shi mai gida ya kiyaye. In mai gida bai nan, uwar gida ita ke da haƙƙin kula da gida.
Ne amfani wakila duk wani abin da ta ga za a wanda akwai saɓon Allah ƙarƙashi, ita ke wakiltar mai gida. Duk irin wannan ta'amalin da 'yan garawa da waɗanda ke shigowa ba maharamai ba, sai ta yi ƙoƙari ta kiyaye, ta tsara yadda za a yi shi daidai da tsarin shari'a musulunci. Ta kai da kyau da Allah wannan annanci mu hita da shi a cikin gidajen mu. Sani ne da ce ɗan garawa zai shiga gida, sai ya tura yaro an kintsa, an ɓoye cikin ɗaki, sai ya shigo daga matsala sai. Da yanzu ko saboda mun zama soka ne. Kun ba abin buɗe muna ganin ba matsala, alhali ko matsala ce ba ƙarama ba. Dan duk abin da zai saba ma Allah ai shine matsala. Domin ya shiga yana kallon mata da ya saban Allah ne, Allah ya hana, ba wani ya hana ba. Ya kamata mu yi kishi, mu bari ana saba ma Allah ga abin da muna da damar da za mu hana. Ba daidai ba ne. Mai tambaya ta biyu yake cewa da Allah ya mana bayanin abubuwan da ya kamata in yi addu'a kansu a cikin wannan lokaci. To su abubuwan da za ka yi addu'a kansu ba su da iyaka. Ai shi dan adam komi nashi na rayuwa yana buƙatar addu'a. Da haka wannan lokacin da muke ciki lokaci ne na sa addu'a. Da haka duk wata buƙata taka ta rayuwar duniya da lahira ya kamata ka yi addu'a a kanta. Shi ne sai addini ya koya mu shamila addu'a wadda ta ƙunshi rayuwar duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ai kaga farko an zargi wa'anda suke roƙon duniya kawai. Minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai wanda ya tashi addu'a shi duniya kawai yake roƙo. Ba ruwan shi da lahira. Wannan wawa ne, bai sa abin da yake ba. Mai hankali nagartacce shine wanda zai roƙi lahira ya roƙi duniya. Shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wannan addu'a tana wakiltar duk wasu alherai na duniya da lahira. Shi ne sa Aisha ta ce ba yanda za a yi annabi addu'a ya gama bai karanta wannan addu'a ba. Kai ma ashe a wannan lokacin sai ka ba ta muhimmanci. Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alaihi ya nakalto maganganun magabata, ya ce kana ba'du salaf yas'alu Allah fi salati kulla hawaiji. Sashin magabata in sun tashi addu'a, duk bukatunsu na duniya da lahira sai sun roƙi Allah cikin sallah. Ba wani abu da za su yi ba tare da sun roƙi Allah ba. Hatta milha, har gishiri, kaga ya kake gishiri. Tabi idan ya ga gidan shi ba gishiri, in ya je sallah sai ya taɓa Allah ya taimake shi don ya samu ya sai gishiri. Kaga ya kake na har gishiri dai kai kila baka taɓa roƙa Allah ya rufa ma asiri ba ɓangaren gishiri. Ko baka taɓa addu'a Allah ya rufa ma asiri ɓangaren cehwane. Dan an ce cehwane kaga ya ƙunshi gishirin, kayan miya, magi, ko da dai sauran duk haɗe-haɗen da ake miya ta ji. Wa alafu shati, haka nan in bai da abincin da zai ba awaki sai ya ta addu'a Allah ya taimake shi. Har ƙaiƙayi addu'a yake Allah ya taimaka mai samu ƙaiƙayi. Wannan kaga mubalaga ne ake nuna maka komai ya kamata ka roƙa iri ɗaya. Sai dai babban muhimmin abin da ya kamata mu ba muhimmanci yanzu wajen addu'a shine zaman lafiya. Dan shi zaman lafiya in babu shi babu komai. Domin sai da shi, sai ana zaune lafiya ne waɗannan abubuwan da kuke roƙo za su iya tasiri. Ba abin da ke da amfani babu zaman lafiya. To yanzu zaman lafiya shi ya kamata mu ba muhimmanci wajen roƙo. Da dukkan sauran abubuwa sai mu roƙe su. Mai tambaya ta gaba take cewa ta ce ta yi aure yau tsawon wata 6 tana zaune da mijinta. Amma da ta yi auren ba ta lafiya, sai ta samu jarabawa rashin lafiya har tsawon wata 6, mijinta kuma bai sadu da ita ba. To yanzu da ta warke, mijin na ƙoƙarin saduwa da ita, sai ta fahimci mijin jahili ne, ko sallah da alwala bai iyawa. To sai take ƙyamar ya sadu da ita, Da bai iya ibada ba. Shin ko ta yi laifi? Amsa ne kin yi laifi ko ƙwarai. A ce wata 6 an yi aure ba a sadu ba, ya yi haƙuri kin warke, kuma yanzu kuma ki ce dan bai san farilla alwala ba da sunnonin alwala ba ke nan sarki. Wannan ba daidai ba ne. Ai saduwa ita ce jigon aure. Su waɗanda kike zargi duk ana iya su bayan an sadu. In kun zo kwanta sai ki koya mashi alwala da sallar. Bayan an gama kwanciya ɗin sai ki to yanzu kuma karatu za a yi. Ko kuma kamar a kwanciya ki ce yau ƙaule da ba a za a karanta. Kaga zai ɗaukar karatu. Amma a ce ba a saduwa dan yana jahili, wa ya ce to shi jahili bai saduwa da matar shi? Ai saduwa bai da sharɗi da sai malami. An fahimta ko? Ƙoƙari za ki dai ki koyar da shi, ki fahimtar da shi, amma saduwa ci gaba da yi. Ba daidai ba ne in kika tsaya kan haka, to kina cikin tashin hankali da haɗari. Da haka ba daidai ba ne, ki maza maza ki ba shi haɗin kai don abubuwa su samu nagartuwa da zaman lafiya. Mai tambaya ta ƙarshe shi kuma yana tambaye ɗan shekara nawa ne idan ya sha azumi dole sai ya ranka azumi? To amsa na ɗan shekara 15. Duk yaron da ya shekara 15 ko yarinyar da ta shekara 15, to in ta sha azumi don lalura ta wahala ko ta rashin lafiya, to dole ne bayan sallah sai an yi, sai an ranka. Domin ɗan shekara 15 ya balaga da nassin hadisi daga makarantar manzon Allah. Da haka duk yaron da ya san shekara 15 ya sha azumi, to bayan sallah sai ya ranka. Duk yarinyar ta san ta shekara 15 ta sha azumi saboda ulcer ko wahala azumi ko ta lalura, bayan sallah sai ta yi, bayan sallah sai ta ranka. Da haka wannan su ne kaɗan da cikin tambayoyin da za mu yi amsa. Da haka mu za ka ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث. إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين
Akbar, muna cikin turka-turka, Annabi Ibrahim Allah ya jeho mashi hujjoji masu ƙarfi wanda ya kai ƙarshen rigima da sarakunan ƙasarsa, ya ƙure su a wajen hujja, ya yi masu ishara da su da kansu suka furta cewa lallai su azzalumai ne da suka bauta ma gumaka. Amma daga baya kuma sai suka waske, sai suka juyo suna nuna cewa to ai ba wani abu ne sun yi haka. Da sai Ibrahim ya ci gaba da yi masu wa'azi, kala sai ya ce afa ta'buduna min dunillahi, shin za ku ci gaba da bauta ma wani koma bayan Allah, ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, abin da bai amfana da ku komi kuma bai iya cutar da ku? Ya kamata duk wanda ake bauta ma ya zama yana iya amfanarwa in an bauta, in ko ba a bauta mashi bai yana iya cutarwa ya azaba. Duk wanda bai iya wannan bai kamata a bauta mashi. Kaga sai ya ƙara kafa masu hujja, tunda sun gane amma suka doge kan bata. Da za ka sai cigaba da kawo musu, sai ya ce uffin lakum, tir da uffin lakum. Akwai ana karanta ba tare da idgamin ba, ba tare da tanwini ba, kamar yadda Allah ya mai karanta. Ana karanta kuma da fatahil fa, kuma ana karanta da ƙasar fa, kira uku ke ga wurin. Uffin lakum ya ce tir da ku, Allah wadan ku, wale ma ta abu duna min duni da duk abin da kuke bautawa kuma bayan da shi ma Allah wadan shi. Dan kaga har kuma kan ma ya ne ba. Sai ce afala ta aqilu, shin ba ku da hankali? Me yasa ba ku da basira ne? Me yasa ba ku da ilimi? Ai ba daidai ba ne ku zo ku bauta wanda ba Allah. To tun da abin ya zama gaddama sai suka mai da ansa, dama su ma ita suke nema, rigima suke nema ai. To me yawa kana?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Dama shi mai ƙarfi in aka ƙure shi sai ya koma ɓangaren ƙarfi ko ya koma ɓangaren faɗa, dai ya san nan ba ka iya jaya shi in dai ba kariya Allah ka samu ba. Ƙalu sai suka ce har ruku, ku ƙona shi, har ruku a ƙona shi, ƙuna wanda ma ba za a iya tunanin shi ba nan gaba. Wasu ru'a da haka ku taimaki kuma kanku in kuntum fa'ili, in dai za ku aiwatar da haka. Kaga ma nan sun haɗu sai wai a taimaki gumaka, a su gumakan su ya kamata su taimake ka. Kai ya kamata ka taimaki Allah ko shi ya kamata ya taimake ka? Shi ya kamata ya taimake ka. To nan ma kaga shi ma wani faɗin ya yi. Suka ce har ruku wasu ru'a da haka kuma in kuntum fa'ili. A wata sura, suratul Ankabut, bacci an gama nan tarka-tarkar sai Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumi illa an qalu uqtuluhu aw harriquhu. Amsa mutanen shi bata kasance ba sai suka ce ko dai a kashe shi ko a ƙone shi. To ƙarshe sai aka ɗauki ƙunan, shi ne sa a wannan ayar sai Allah ya kawo ƙuna kawai, bai kawo kisa ba. Tattauna a kai ko a kashe shi ko a ƙone shi. Wasu malamai suka ce to ai da kisa da ƙuna duk ma'anar su guda. Dan shi ma an ƙone ka an kashe kake. Fa an jahu Allah min nar, sai Allah ya tsira da shi daga wannan wuta. An fahimta ko? To da suka kai ƙarshen cewa ya kamata a ƙone shi, ƙalu sai suka ce ubnu lahu bunyana fa alquhu fil jahim. Da haka ita kanta ƙuna ba wai haka za a yi ta hili ba. A'a, a je a gina wani ƙaton rami mai zuri, mai faɗi, duk wanda ke cikin garin nan kowa a azami sai ya yi kan ice guda uku. Ga ya garin babban gari ne. To haka aka yi don a yi taron dangi, taron gayya. Aka je aka yi wani ƙaton rami yadda an je a cikin ramin kaga ba yadda zai duka. Sannan aka yi gayya cikin garin, sarki ya gayya dan na marusu ne, shi ma sarkin duniya ne, da yana da cewa shi ma Allah ne. Kuma ƙarfi gare shi, ya ci ƙasashe da yawa, ya kakkarya su, sun dawo ƙarƙashin shi. Duk ya aika ma kowane ƙauye kowa a taimako da ice. To haka nan kowa suka kawo gudunmawa ta itatuwa. Duk wani wanda yake da hali sai da ya kawo gudunmawa. Aka ta tara ice, aka ta tara ice. Sai da aka yi ta ita wata an yi wata ɗaya ana hura ta kamar da jawa shi kaji kamar wata lahira. Wata ɗaya ana hura ta, ana zuba mata ice tana ci, ana zuba mata tana ci. Sannan ran da aka kai ƙarshe aka zo aka ɗauki Annabi Ibrahim aka jefa shi a cikin wannan wuta. An fahimta ko? To a nan ne manzo Allah ya ba mu wani labari Cewar kowa ya ba da gudunmawa wajen ganin an samu wutar da za ta ƙone shi. To duk al'umma sun ba da gudunmawa wajen ganin an hura wutar da za ta ƙone shi. Annabi yake cewa hatta dabbobi da Allah ya halitta, su ma da suka samu labari, su kuma suka haɗa kai suka ce ba su yarda a ba da gudunmawa wajen ƙona na Ibrahim. Su za su yi gayya su zo don su kashe wannan wutar. Wanda ya jagoranci dabbobi manya da ƙanana shine kwaɗo. Da haka kwaɗo babban mutum, babban dabba ce, babban zaki ne. Na biya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa kada ku kashe kwaɗo, domin kwaɗo zakiru. Sannan wani hadisi da Imamu San'ani ya fitar, annabi ya ce kada ku kashe kwaɗo, domin kwaɗo shi ya jagoranci dabbobi wajen ba da gudunmawa don su kashe wannan wutar. Da an ce shi kwaɗo da ya zo, shi ma sai Allah ya maida mashi wutar yadda ka sarwa, ya shiga ya tabbata da ne yana ganin da ya kashe ta. Shi ne sai annabi ya ce kada a kashe kwaɗo saboda mutunta shi da yadda ya ba da kariya a wajen ganin ya kashe wutar da ake ƙoƙarin hura don a ƙona na Ibrahim. Sannan akwai hadisi na Aisha, Allah shi ƙara mata yadda. Mugira bin Maula Mugira, wata baiwa ce wanda ake ce ma Fakiha bintu Mugira al-Makhzumi. Wata rana ta shiga ɗakin na Aisha, Allah shi ƙara mata yadda. Sai kawai ta ga wani mashi a ajiye cikin ɗakin na Aisha. Sai ta ce ma na Aisha, wannan mashi ni kike da wannan mashin cikin ɗaki? Ni kike yi da shi? Sai ta Aisha ta ce mata, annabi ya umarce mu da mu kashe tsaka idan mun ganta. Domin lokacin da dabbobi suka zo suna ba da gudunmawa wajen kashe wutar da aka hura ma Annabi Ibrahim, ita tsakar da ta zo sai ta riƙa hura wutar. Ita kaɗai ce dabbar da shedaniya. Ita kaɗai ce ta riƙa hura wuta. To shi ne sa annabi ya ce duk inda muka ganta mu kashe ta. Har annabi ya ce duk wanda ya kashe tsaka bugu ɗaya za a ba shi lada 100. In bugu biyu ne lada 50. In bugu uku ne lada 25. Shi ne sa duk kaga tsaka to ka tsaya kai mata bugu mai kyau. Bugu guda, saboda muguwa ce. Ta ba da gudunmawa, duk dabbobi sun ba da gudunmawa wajen kashe wutar, amma ita ta ba da gudunmawa wajen hura wuta. An samu wa'anda ke amfani da hankali a wannan zamani sai suna suka wannan hadisin. Wannan hadisin kuma ya zo cikin Bukhari da Muslim, suna cewa wai ya za a ce a kashe tsaka, me ta yi? Wai cikin hujjojin suka ce to ai tsakar da ta ba da gudunmawa wajen hura wutar da aka ƙona na Ibrahim, ai ta mutu can da. Ai kuma Allah ya ce wala tazaru waziratu wizra, wannan ba jikoki ba ne, ya za a ce kuma yanzu a kashe ta? A kashe ta. Suka yi ta dai maganganu na hankali. Wanda in annabi ya ce ko Allah ya ce, to ba a kawo hankali ko wani tunani. Shi kullum musulmi Allah ya ce, annabi ya ce, kawai ya sallama. Dan kana tunanin ka me yasa annabi ya ce ko me yasa Allah ya ce, in shi Allah bai gaya maka me yasa ba, to kana iya ta azumi ba tare da ka sani ba. A neman me hikima. To amma malamai sun ba su amsa da yawa, sun masu raddi cewa eh lallai ai wani na gado da ya wani. Duk tsakokin da suke yanzu suna kan kada uwayensu da kakanninsu da suka wuce. Su ma suna da wannan muguwa aniya. Tun wannan lokacin sai Allah ya sa tsaka tana da guba a cikin jikinta. To ita kuma aikin tsaka in tana cikin gida, kullum tunaninta ta cutar da jikokin Annabi Ibrahim. To shi ne sai annabi ya ce a kashe. In tana cikin gida, duk inda ta ga gishiri sai ta hura gishirin. In ta hura gishirin, aka yi amfani da gishirin cikin gidan, sai cututtuka su yawa cikin gida. Shi ne sa ka ga cututtuka sun mama yawa. Duk inda ta ga gishiri sai ta hura shi. Sannan duk inda ta ga abinci sai ta taɓa, kuma ta da guba. Ko ta shiga cikin ruwa, ko ta shiga cikin wani abinci da aka ajiye ba a rufe ba. In wani ya ci sai ga gidan an kamu da cututtuka. To kuma dama annabi ya yi umarni a cikin Sai da dama cewa a kashe maciji, a kashe karen zambe, a kashe duk wata dabba mai cutarwa. To kaga ita tsaka gida biyu ta ɗauka, amma ka ce wancan bai kamata a kashe ta ba, yanzu tana da hukuncin ta mai zaman kanta na yanzu na a kashe ta saboda cutarwa da take yi. Shi ne sama na musulunci suka ce dole ne mu yi koyi da Nana Aisha, mu tanadi abubuwan da za mu kashe tsaka. Tun da yanzu zamani ya zo akwai abubuwa daban-daban na magunguna da ake kashe tsaka. Kai yanzu ka da mashi sai ka daɗe ba ka iya kashe tsaka da mashi. Tun daga ta da wayo da ta ji motsi sai ta buya. Saboda ita kanta ta san fajira ce, ta san ba a shiri ta. Ba ta yadda da kanta ba. Tun da wannan hadisin da Bukhari ya rawaito na Aisha ta tanadi mashi don kashe tsaka. Ni da ku yanzu ni muka tanada na kashe tsaka cikin gidajen. Kuma a wannan zamani yanzu tsaka ta yawa. Tana nan gidaje. Duk wasu cututtuka da ke damun mu wallahi dai yana da alaƙa da tsakan nan. To ashe kaga ya kamata sai mu binciki waɗanne magunguna ne yanzu suke saurin kashe tsaka. Sai mu yi ƙoƙari mu yi amfani da su. Ya zama mun tanadi shalto ne, to ya zama ka tanade shi. Mene ne duk dai wani abu da ka sani. Eh? To an ce tafarnuwa ita ma tana yi. Eh? To aka ɓamɓare tafarnuwa aka jejjewa ta lungu-lungu tana kashe tsaka. Kaga dai ya kamata ko ba ga tsakar ba a hankali hankali a riƙa yi. Sannan cikin sili, nan ma tana zama cikin sili. To ita ma mu yi ƙoƙari domin baccin gubar da ke gare ta bakinta na da wuta. Tun wannan wutar da ta je ta riƙa hura sai Allah ya sanya mata wuta a cikin baki. Shi yasa tsaka in ta buɗe baki sai ga jajawa. Wuta ce ke ci. Wasu lokuta in ta zo ta ga yanar gizo gizo sai ta hura bakin sai ga wuta ta tashi. Sai ga da an ce an yi gobara gidan ba kowa, ba a kawo wutar lantarki ba, ba a hura wuta ba, a ta mamaki. Muguwar ce. Ita ce. Duk gidan an ce wuta ta tashi an rasa ko mene ne, to ita ce. To kaga ishe ita kwata-kwata ba mu da alaƙa da za mu riƙa zama da ita. Ta kusa ko ta nesa. Amma kuma saboda jarabawa sai Allah ya riƙa halittar ta a cikin gidajen. Jarabawa ne za a ga kuma mu za mu ci jarabawa, za mu tashi tsaye irin yadda Nana Aisha ta yi, ta tanadi abin kashewa, mu za mu tanada ko za mu zama sokaye kai mu zura ido. Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa wanda daga cikin magabata ya ga tsaka cikin gidan shi, ya yi ta binta sai da ya yi sati ɗaya bai ganta ba, sai cikin sati na biyu ya ganta sannan ya kashe ta. Aka ce kai za ka yi ta wahala har sati biyu, ce to ba ibada ba ne, me ya wahala ibada? Na yi wata ɗaya ina neman abinci, balle abin da zan samu lada. Shekara ka nawa kana zuwa kasuwa duk baka ga ta ba. To ashe kaga in ka ga tsaka kada ka yi wasa a wajen kashe ta. In dai ka ganta kai ta bin diddigi sai ka yi mi, sai ka ga inda za ka kashe, sai ka gano inda za ka kashe ta. To balle kuma yanzu akwai magunguna ma na zamani da yawa, in kuka tuntuɓi masana ne ko ba tafarnuwa ba za su iya ce muku abu kaza ma na kashe ta, abu kaza ma na kashe ta. In heshi ma za ka riƙa yi duk wata cikin shi mai ka rinƙa heshi dan ka kori mugu a cikin gidanka, dan gidanka ya zauna lafiya. Domin maƙiya ce, maƙiya Allah ce ita tsaka, maƙiyar manzon Allah ce, maƙiya Annabi Ibrahim ce, maƙiyar mu ce. Sannan ɓangare na biyu kuma mu rinƙa mutunta kwaɗuna. Tun da annabi ya hana kashe kwaɗo, wannan yana nuna kuma annabi ya hana cin kwaɗo. Ga muna cikin wani zamani da ake kasuwanci da kwaɗuna. Kuma kasuwancin kwaɗuna an ce ana samun kuɗi da yawa. Da duk abin da aka haramta, hadisi ya tabbata, duk abin da Allah ya haramta cin shi to haramun ne a sai da shi. Idza harama Allah shay'an harama bai'a. In Allah ya haramta abu. Tun da Allah ya ce haram ne a kashe kwado, kaga kenan haram ne a ci shi. To tun da haram ne a ci shi kuma haram ne kasuwancin shi. Ba daidai ba ne muna cin kwaɗo nan. Ga abubuwa nan da yawa da Allah ya ba wannan bakin kwaɗayi ka ce sai ka ci kwaɗo. Duk ga nama nan, ga kihi nan, ga kaji nan, ga tantabara nan, ga talatala nan. Shi kwaɗo da daɗi gare shi ce za ka ce sai ka ci shi. Ya kamata ka mutunta shi, ka girmama shi. Sannan annabi ya ce duk inda ka ji kwaɗo yana kuka kar ka damu, sihiri yake. Da haka da damina za a ga irin duk inda wani rayi yake za ka yi suna ta kwa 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 kwa. Wani ya da kyau sai kai murna.
Bacci. Yan maulidi ba su kana ka bacci. Balle shi wannan, balle wannan zakirin shi da ke da certificate daga makarantar manzon Allah. Su ba kawara ne ba inda ma daga maulidi, bid'a ne maulidi. Hauragiya ce, shirme ne. Shi ko ya zo ga nassin hadisi, annabi ya ce zakiru. Kai ma so ake kai ƙoƙari ka zama zakiru. An fahimta ko? Wannan kunji abin da dabbobi suka ba da gudunmawa na ganin wajen sun kawo ɗauki don su kashe wutar da aka kunna ma Ibrahim ƙarƙashin jagorancin babban zakiru, shi ne kwaɗo. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad da Abdurrazzaq suka fitar da hadisi a cikin musallar nasu cewa annabi ya ce bari a kashe kwaɗo saboda shi ya jagoranci kashe wutar da aka hura ma Annabi Ibrahim. To bayan an hura wutar, aka yi ta ƙoƙarin yadda za a sanya shi. Aka zo aka kulle majaujawa, aka ɗauke shi, aka jiwa shi cikin wuta. To ana jiwa shi ne yawa kana.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Na'am.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah subhanahu wataala sai ba wuta umarni, ya ce ƙulna, sai muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi, wa salama, da aminci, ala Ibrahim, akan Ibrahim. Nan take ita wata sai ta fitar da sinadaranta na kuna, sai ta juyar da sinadaran na kuna, sai suka koma sinadarai masu ba da sanyi. An fahimta ko? Malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce mata kulna ya nara kuni bardan, ki zama sanyi, sai Allah sai ya kara ce wa salama, sanyin kuma amintacce ba mai cutarwa. Da ba ce salama ba, da ta zama kankara kuma sai ta cutar da shi ne Ibrahim. Amma sai ta zama sanyi kamar dai irin yadda ka san sanyin AC. Ka san sanyin AC daɗi gare shi. Yana ƙara nagarta, yana ƙara ƙasaita, yana ƙara lafiya. Wai kwatanci ne aka dan wannan sanyin ma ya yi na AC. Amma dai za a kwatanta ma da abin da ka sani wanda hankalinka zai iya ɗauka. Sai aka ce ta zama wannan ala Ibrahim, kawai sai aka jefa ala Ibrahim a cikin wutar, sai kawai wutar ta zama mashi sanyi. Yana cikin wutar yadda ka san yana ɗaki wala a kunna AC. Ya ta ibada shi. Ya tabbata ga hadisi ingantacce, manzon rahama ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce ana ɗaukar Annabi Ibrahim ana jiwa, sai ya rinka cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sai wata sai ta zama mashi sanyi. Sai ya riƙe wannan zikirin, sai ya taya wannan zikirin, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Da haka babban zikiri ne duk mutum ya samu kanshi cikin wani yanayi. To inda ya karanta wannan zikirin, wallahi Allah zai ba shi mafita. Shi kan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yaƙin Uhud, an kashe sahabi 70, an ji sahabbai da yawa. Yaƙi dakata, sahabbai na cikin fargaba da damuwa. Annabi ya tsaya yana binciken waɗanda aka kashe, yana ƙoƙarin yin magani ga waɗanda aka ji ma, sai labari ya zo cewa ga kafirai ne za su dawo. Kaga akwai tashin hankali. Wannan ya tada masa sabon manzo Allah hankali. Sai annabi ya ce ai ku rinka faɗa abin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Suka ce me Annabi Ibrahim? Sai annabi ya ce ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai sahabbai suka yi ta cewa, sai Allah ya ɗauke musu tsoro su, sai kawo suka kasa dawowa. Su ma can sai Allah ya jefa musu tsoro. Ashe wannan zikirin babban zikiri ne idan al'umma suka shiga cikin wani yanayi na firgici da damuwa da tashin hankali. To ba zikirin da ya kamata a riƙe irin wannan zikirin. Haka yanayin da garin Tsafe yake ciki da jihar Zamfara da ƙasar Najeriya, muna da buƙatar wannan zikirin baki ɗayan mu, mazan mu da mata. Ya kamata ya zama cikin zikirin da ya kamata mu ba muhimmanci a wannan yanayin da muke ciki. Ya halatta a karanta shi a cikin ruku'i, a cikin sujjada, a bayan karatun tahiya, in kana zaune, in kana tsaye. Duk lokacin da kake fargaba kana jin tsoro, to sai kai maza maza sai ka lalabo wannan zikirin. Sannan yana da cikin zikirin da ake so a yawaita. Ya tabbata ga hadisi, annabi ya ce in baƙin ciki ya ma yawa, in damuwa ta yi ma yawa, ka rasa inda za ka sa kanka.
To ka yawaita wannan zikiri, insha Allah Allah zai baka mafita. Ko ka yi shi mufrad ko ka yi shi jam'i. Sai dai malamai suka ce yin shi jam'i ya fi amfani. An fahimta ko? Suka ce shi kan shi Annabi Ibrahim abin da ya sa yi shi mufrad shi kaɗai ne. Dan ba wanda ya imani lokacin sai shi kaɗai. Ne yasa ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. To mu yanzu saboda mu ba mu kaɗai ba ne. In kai kana cikin kwanciyar hankali, ƙila wani ɗan uwanka yana cikin damuwa, to kaga ya kamata ka wakilce shi. Da haka sai mu riƙa yin shi jami'i. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma'ana Allah ne maishin mu, Allah ne mai ba da kariya. Madalla Allah ya zama shi ne madogaran mu. Ba wani wanda ya isa kare mu ba Allah ba. Kenan ita kalma kana faɗa da ta cewa duk duniya ba mai iya kare ka sai Allah. Ba mai iya isa maka sai Allah. Ba mai iya taimakon ka sai Allah. Yana daidai da kalmar la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Da ma annabi ya ce duk lokacin da ba ya shiga cikin damuwa da bakin ciki, ya rasa inda zai sa kanshi, in dai ya yawaita wannan kalmar ta la haula wala quwwata illa billah, sai Allah ya bashi mafita. Gamban waɗannan zikirin, domin ga hasbunallah wa ni'mal wakil da la haula wala quwwata illa billah, Hasan da Husaini, to suna da gambo. Gamban su shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi ma annabi ya ce duk abin da ya sha gaban ka, duk abin da ya dame ka, duk abin da yake tada maka hankali, duk abin da ya karya rayuwarka, in ka tsara wannan kalmar, wallahi sai Allah ya baka mafita. To kun ga yawa musulmi, a yanayin da muke ciki, waɗannan zikirorin guda uku muna da buƙatar su dare da rana, dare da rana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Matuƙar muka riƙe su, duk wata barazana da garin nan namu ke samu, wallahi Allah zai ba mu kariya. Duk wasu maƙiya da suke neman su ga bayan mu ko su cutar da mu, in dai muka dogara ga waɗannan zikirorin da kyakkyawan niyya, wallahi Allah zai ba mu mahita. Zikirora ne da ya kamata mu sa yaranmu da matanmu a yawaita yin su, musamman wannan yanayi da muke ciki na azumi. Muna gani Allah ya ba mu labari, Annabi Ibrahim yana yin wannan zikirin, sai Allah ya ce wutar ta koma mai sanyi. Kuma ta koma sanyi. Cikin suratul Safat ma Allah ya ce fa anjahu Allahu minan nar. Allah ya tsira da shi daga wutar. Yayi rayuwa ya daɗe cikin wutar. Sai ya zama bai ma son hito a cikin wutar. Sai ya zama wutar, sai ya ga wutar ma ta yi mashi daɗi. Sai ya sa malaman tafsiri sun ta maganganu, suka ce wai kwanan shi nawa? Wai suka ce watan shi ɗaya cikin wutar. Allah na kawo mai abinci daga aljanna. Kai, wannan lalle za a gane lalle Allah mai iko ne. Ji yadda Allah ya mai da wuta ta zama alheri. Ita ko? Sai ya sa wani ke cewa kowace irin ni'ima Allah na iya azaba cikin ta. Kowace irin azaba kuma Allah na iya hidda rahama cikin ta. Ai wuta ita ce ƙuƙulƙuwar daka wajen azaba. Ai a ƙarƙashin kuma wuta ana iya ita da rahama. Ko a zamanance ba yi ƙarƙashin wuta ba ka ita da firjin. Ko ba ƙarƙashin wuta aka ita da AC ba. Ba ƙarƙashin wuta ba muke ake dawo mu ko da muke siya. Ga abincin da ake dawowa duk ba ƙarƙashin wuta ba ne. In ba wuta ya za ka ci abinci? Wannan ya kamata shi ya sa Ibn Qayyim yake cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin komi akwai alama da za ka gane Allah ɗaya ne. Ƙarƙashin wuta ma Qur'ani ya ba mu labarin wurare da yawa wuta wa'azi ce. To ashe kaga ya kamata mu ƙara gane girman Allah cikin dukkan ayyukansa. Shi ba wani abu da yake gagara Allah. Duk wani abu da ke tada maka hankali a wajen Allah abu ne mai sauƙi. Mahita makoma tana wajen wa? Tana wajen Allah. Da haka ya kamata mu tsara waɗannan zikirora. Gada mu yi wasa da su. Yaranmu da matanmu da mu kanmu, dare da rana, su zama su ne manya-manyan zikirorin da za mu yi. Duk addu'o'in da za mu cikin sallah, gada mu kuskura mu ƙare su ba tare da waɗannan addu'o'i guda uku ba, saboda muhimmancin su. Kuma mu sa niyya yanda Allah ya tsira da Annabi Ibrahim Daga sharrin masu sharri a cikin wannan garin. In ka sa wannan niyya, sai ga Allah ya tabbatar da abin da kake da niyya kai shi. Wannan sanya wuta ta zama sanyi ga Annabi Ibrahim sai ya zama mu'ujiza. Sai ga shi su wanda suka sanya shi wata sun zo suna da ke suka ta ba ce mana da yaya. To kawai da hankali. Ku ne da ku da hankali. Suka tana ke so gashi ya ta da yaya cikin wata. Wai kuma suka ce wai haka ce. A ce sun gaya ta da yana magana da su, da su san mala'iku ne Allah ya turo su ya tashi hira. To a ƙarshe dai ya gama zaman da zai yi cikin wutar. Allah ya to da shi sai ya hijira ya bar garin. Allah ya kare shi daga sharrin su mutanen garin. Ba wanda ya cutar da shi. Sai ya hijira, dama ya bar ɗan uwan shi Annabi Lutu gindin ƙauye, yana fitowa sai ya haɗu shi, sai suka hijira suka bar garin. Tunda mutanen garin ne ba su imani shi. A ƙarshe sai Allah ya halaka da mutanen garin. Ta yaya ya halaka da su? Wasu malamai sun ce Allah ya turo musu da azaba, wasu kuma suka ce a wannan wutar ita ta dinga hita tana kona gidajen su baki ɗaya. Shi yasa ake cewa za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere don baka sani ko kai za ka faɗa. An fahimta ko? Wasu kuma suka ce a wasu rundunoni ne na Allah. Ka san shi Allah rundunoni gare shi. Yanzu ne za ka ji an ce wannan ƙasa ta da rundunar soja kaza ta da shi Allah shi komai yana da rundunoni. Ya da rundunoni cikin mutane, ya da su cikin aljannu, ya cikin dabbobi. To da Allah ya nuna ƙasaita shi, sai ya umarci wata runduna da ke ƙarƙashin sauro. Sauro wannan ne. Sauro wannan ne ya hana ku bacci. Suna wani soja da ake ce mishi sauro. Allah ya taimaki sauro. Sauro soja. Ba sauro ne ba. Sai Allah ya turo wata runduna ta sauro. Ya ce yana son da Allah ta je ta aiki cikin garin. Da ya nuna musu shi Allah ne. Ba shi da maruzu ya ce shi Allah ba. To bari a turo ta ƙaramar halitta. Haka Ibn Kasir ya kawo wannan tarihi a cikin Albidaya wan Nihaya. Duk da wasu sun soki tarihi, wasu kuma sun ce tarihi ne nagartacce. Rundunar sauran ta zo, da ta zo sai ta fara sauka gidan da maruzu. Ta yi ta cizon mutane gidan duk ta rikita su. Sai shi babban sai ya shige cikin hanci shi. Ya dinga yawo tsakanin ƙwaƙwalwar shi da nan ya ta yawo. Ya hana shi mulki. Ya ta yawo cikin ƙashi, ya ta cizon shi. Aka yi magani ina. Dan ko sauro ya cije ka waje guda ya shiga cikin ƙwaƙwalwa ya cije ka. Sarki ya zama bai jin daɗi in ba an mare shi ba. Sai a hito da shi fada a zauna, duk wanda ya zo gaisuwa sai ya zo ya sauka da shi wasu fara. In ya mare sai ɗan ji daɗi. Da can an zo za ka ce ranka ya daɗe. Yanzu ka zo ka ce ranka ya daɗe bai jin daɗi. Sai ka zo ya kara ma kai shi ka ba shi fara. Sai ya ce Allah saka da alheri. Sai ya ji sauƙi. Haka sauran ya ta cizon sai da ya kwana 40 cikin kanshi. Sannan ya je mai wani cizo guda ya mutu. Sannan sauran ya duk gari ya ta cizon mutane suna mutuwa. Kun ji Allah ya isa ma na Ibrahim daga yaƙi. Kaga wannan shi ke nuna maka Allah na da rundunoni. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san rundunar Allah wallahi sai shi Allah. Yana da rundunoni daban-daban wa'anda ya sa su faɗa, yana da iska, yana da kaza, yana da mala'iku wa'anda zai sa su. To Allah ka yi mama amfani da rundunoninka ka darkake mu waɗannan maƙiyan namu. Kamar yadda kace ba wanda ya san rundunoninka sai kai, muna roƙonka cikin rundunoninka ka aiko da wata runduna wadda za ta kawo ƙarshen waɗannan azzalumai. Domin mu samu mu ci gaba da bauta maka cikin nasara. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alaihi ya ce kowane annabi da irin mu'jizar da Allah ke bashi. Shi Annabi Ibrahim babban mu'jizar shi ita ce wannan wuta. Sannan kowane annabi Allah ya bashi mu'jiza, to kuma wannan mu'jizar da ya bashi sai ya ba da irin ta ga mabiyan manzon Allah ta zama karama. Shi yasa duk irin mu'jizar da Allah ya ba annaba, an samu wasu sahabbai da tabi'ai da yawa suka wannan. Irin abin da Allah ya ba na Ibrahim ya kare shi daga wuta, an samu wani tabi'i Abu Muslim al-Khawlani.
Annabi na Madina. Ya ta ƙoƙarin ya samu dama da ya zo ga annabi zai shiga cikin sahabbai. Amma da yake Allah bai kaddara ba. Sai da wata ƙadiyya ta wakana, ya yi rigima da wani sarki da ke can ƙasar Sham kan irin da'awar shi ta addini. Shi ma wannan sarkin ya sa aka hura wuta, aka ɗauki Abu Muslim Khawlani aka sanya shi cikin wutar. Shi ma Allah ya ce wutar ta zama sanyi irin yadda ta zama wani Ibrahim. Shi ma haka na aka cikin wuta mai girma ita ma wanda aka tura ya yi rayuwa cikinta. Ba ta yi mai komi ba irin yadda Annabi Ibrahim haka ya mishi. Daga baya da ya hito sai ya hijira shi ma daga ƙasar Sham ya iso garin Madina. Yana zuwa garin Madina annabi bai yi sati da rasuwa ba. Kaga ba rabai da manzo Allah. Sai iska an naɗa Abubakar ya je mu baya ga Abubakar ya zauna cikin masallacin manzo Allah. To an ce wata rana yana zaune cikin masallaci yana sallah, Umar ya shigo. Umar yana shigowa ya kalle shi ce ka da ganin wannan waliyi ne. Sai Umar ya zo ya same shi ce da Allah ina son ka gaya man kai ko wane ne. Ya yi shiru yana ƙoƙarin da ya ɓoye. Umar ya gama shi da Allah ce sai ka gaya min kai ko wane. Sai ya gaya min cewa ai ga sunan shi Abu Muslim Khawlani. Sai ce kai ne kenan wannan wancan sarkin ya sa cikin wuta? Ce lallai ni. Kuma Allah ya hito sai ya ɗauke shi ya je da shi majalisa Abubakar ya nuna shi aka tabbatar da girman shi da komai. Kaga irin karamcin da Allah ya ma ko Annabi Ibrahim ya ma wani tabi'i daga cikin tabi'ai sai ya zama mashi karama. To akwai su da Ibn Taymiyyah ya kawo wannan bayanin cikin littafin shi Al-Furqan bayna awliya ar-Rahman wa awliya shaytan, ya kawo tabi'ai sun kai 10. Kowa da irin mu'jizar da Allah ya bashi. Akwai wanda aka bashi karama irin ta Annabi Musa, akwai wanda aka bashi karama irin ta Annabi Isa. Tariq bin Ashir shi kuma wai shi ma tabi'in ne. Shi ma an ce ya je yaƙi, an gama yaƙi zai dawo, dokin shi ya mutu. Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce da Allah, Allah ya raya mai dokin don ya samu ya kai shi gida, don waɗannan kayan sun mai yawa kan ya kai kayan gida. Allah ya tada dokin. Ya aza kayan da komai ya isa gida. Yana zuwa ya sauka ya kira yaran shi ce duk su sauke duk wani komi dokin nan na aro ne ba na shi ba ne. Zai koma inda yake. Suka sauke kaya da komai aka aje. Ana ajiya doki ya faɗi ya mutu. Kayan shi ma Annabi Isa yana raya matattu ko? Ka zo wajen Annabi Isa ka roƙe shi ka ce babanka ya rasu, akwai wata ‘yan matsala da ta faru ba ka roƙe shi gafara ba, kana roƙon Allah ɗan raya ma shi ya ɗan shekara ma na walwale. Sai Annabi Isa ya raya ma shi shekara ɗaya sai ku walwale matsala da baban naka shi kenan, da shekara ɗaya sai ya koma. Wannan cikin karama ko mu'jiza da aka ba Annabi Musa. To sai ga su wasu daga cikin tabi'ai, wani shi ma jakin shi ya taɓa rasuwa, ya roƙi Allah aka tada mai da jakin. Suna nan dai da Ibn Taymiyyah ya kawo su cikin Al-Furqan bayan auliya ran auliya shi wannan mun karanta shi nan masallaci. Duk mun kawo wannan tarihin tabi'ai din da sauransu. Dan ya zama karama ce ga al'umman manzon Allah. Ashe kun ga irin yadda Allah yake kula da annabawa har yanzu alƙawarin Allah na nan in muka tsaya kan daidai zai kula da mu. Wallahi yanayin da muke ciki mu muka jawo ma kanmu, kuma jinkirin da muke gani har yanzu ba mu hita daga gare mu. Inda za mu tsaya mu gyara mu kyautata, wallahi yanayin da Allah ya mutunta annaba har yanzu alƙawarin Allah nan shi ma zai mutunta mu. Da haka mu yi ƙoƙari mu tuba mu gyara mu kyautata ayyuka don mu samu mu hita cikin wannan yanayin da muke ciki. Allah ya taimake mu. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aradu bi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Sun nufaci tanadi ga Annabi Ibrahim sai muka sanya su cikin mi a hasararru, aksari wanda suka yi hasara. A wani wuri kuma ce fa aradu bi kaidan faj'alnahum al-asfalin, sai muka sanya cikin kaskantattu, sai ga sun shiga cikin damuwa, abin da suka nema gare shi bai samu ba. To sai kuma Allah ce
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Allah ya ce wa najjayna, sai muka tsira da Annabi Ibrahim bayan mun hitar da shi cikin wuta din, sai muka ce to yi hijira. Shine annabin farko da ya fara hijira a bayan duniya. Dan Annabi Ibrahim shi fara hijira. Allah ya ce sai muka tsira da shi wa Lutan da dan uwan shi Annabi Lut, muka ce su hijira ila al-ard allati Sham. In an ce ƙasar Sham a wancan lokacin ta shahi Falastinawa, ta shahi Misra, ta shahi duk ƙasashen Larabawa nan dai. A wancan lokacin da ana ta shahi Lebanon da ana ce mishi ƙasar Sham, ta shahi Iraki ta yanzu, ko kuma Iraki daban ƙasar Sham daban. Dan shi ya hijira ne daga Iraki. Dan shi ne Ibrahim duk wannan rigimar da aka yi cikin Iraki ne. Sai aka ce to yi hijira da ƙasar Sham. Ita kuma ƙasar Sham ƙasa ce ta annabawa. Kusan duk annabawan da Allah ya nan gurbin suka zauna ƙasar Sham. Shi yasa Allah ya ce mata ƙasa mai albarka. Duk inda annabi ya zauna ƙasan gari ne mai albarka. Wasu kuma suka ce abin da yasa aka ce mata mai albarka, ƙasa ce mai arziki. Akwai zinari, akwai itatuwa, akwai abintai, akwai ɗayan itatuwa. Duk wani nau'in ɗan abinci na yannan yankin ya yi daɗi. Shi yasa ko Saudiya ka je duk wannan kayan da kake gani kayan daɗi duk nan yankin. Saboda albarkar da Allah ya yi ma wurin. Shi yasa Allah ya ce allati barakna fiha lil alamin. Mun yi albarka a cikinta ga mutanen duniya. To sai muka ce Annabi Ibrahim ya koma can ƙasar ya zauna don ya ci albarkar da ke can wurin. Ya yi hijira ya koma can. To bayan ya hijira ya koma mai yawa kana.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Allah ya ce wa habna lahu, sai muka yi mashi wata kyauta ta musamman saboda karrama Ishaqa, sai muka ba shi ɗa Ishaqa. Wa Yaquba, sai muka ƙara mai da jika Yaquba na filatan dan ya zama ɗa ne. Ashe cikar gida ya zama ga ɗa ga jika. To duk da aka samu ga ɗa ga jika to gida ya cika. Allah ya ce wa kullum ja'alna sali, dukkan su mun sanya su mutanen kirki. A wata sura an ce shi ya roƙi cewa to Allah kai mana kyautar ɗa. Tun daga shi ni kaɗai ne mutane sun ƙaurace mana ba mu ƙaru. Sai ya ce Allah kai mana kyautar ɗa daga wajenka. Shi ne sai Allah ya bashi wannan kyauta ɗin. Kamar da ya zo cikin suratul Maryam ko ya zo cikin suratul Saffat, wa qala ya ce ni zahibu ila rabbi sayahdini, sai ya ce rabbi habli min salihin fa basharnahu bi gulamin halim. Sai Allah ka bani ɗa na ƙwarai, sai Allah ya ce sai muka yi mai bishara da wani ɗa mai haƙuri. Cikin suratul Maryam kuma Allah ya ce falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habana lahu ishaqa wa Yaquba kullan ja'alna nabiyya. Da ya guje musu da abin da suke bautata ma kuma bayan Allah, sai muka yi mai kyautar ɗa Ishaqa da jika Yaquba, dukkan su kuma muka sanya su annabawa. Dan ɗan shi annabi, jikan shi annabi, ta taɓa kunnen shi annabi. Kaga duk karamci ya gama amma na Ibrahim. Shine nan ma Allah ke cewa kullun ja'alna sali, dukkan su mun sanya su mutanen kirki. Kamar ka tafiya yake cewa hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suke ƙoƙarin jan hankalin mu akai. Na farko, ƙarfin hujja da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim kyauta da kuma ƙarfin usulubi a wajen dawa. Annabi Ibrahim ya yi kowane annabi ƙarfin usulubi. Sai sa wani Allah ya ce tilka hujjatuna ataynaha Ibrahim ala qaumi. Hujjar mu ce muka ba Annabi Ibrahim da mutanensa. Abu na biyu, shar'ancin Allah wadai da ɓanna da kyamata. Duk inda kaga ana bauta ma wanda ba Allah ba, ya kamata a yi to a kakaci a nuna ba a yadda ba. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya nuna damuwar shi ana bauta ma wanda ba Allah ba a bayan ƙasa. Wanda ya yi amfani da ƙarfinsa ma ya roga da gumaka. To haka ne ya kamata kowane wanda ya samu dama shi ma ya. Abu na biyu, mun ga babban aya, babban mu'ujiza da aka juyar da wuta ta kasa ƙona na Ibrahim sai ta koma sanyi. Ashe Allah yana iya juyar da komai yadda ya ga dama. Shi ne sa al'amar Allah ce za a rada shay'an an ya kula lahu kun fa yakun. Duk abin da Allah ya so ya ba wahala gare shi. Ya ce abin ya zama sai ya zama yanzu. Ya ce ne ya zama wuta sai ya zama wuta, ya ce ya zama sanyi sai ya zama. Ba wasu shirye-shirye za a yi ba sai an ji wasu liƙe-liƙe ba. A kawai da ya ce abin ya zama ya zama. Wannan na ƙara nuna mu girman Allah. Abu na huɗu, ƙarfin dogaro ga Allah. Wallahi duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai samu shi. Mai tawakkal ala Allah wa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai samu shi. Kaga na Ibrahim ya dogara ga Allah. Har ma ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Kalmar da ya faɗa ita ta nuna ga Allah ya dogara. To mu ma wallahi yanayin da muke ciki, in dai muka ba da dogara mu ga Allah 100%, to wallahi Allah zai isa mu. Allah ka isa mu. Abu na huɗu, tabbatar da tauhidi. Kullum ana son, abu na biyar, ana son kullum tauhidi ya zama shi ke samun walwala a cikin. Sannan kuma kullum mu rinka yaƙar shirka a tsakaninmu, a cikin gidajenmu, a cikin garinmu, a cikin Sai mun kawar da su ne za mu iya samun zaman lafiya. Abu na shida shine na ƙarshe, Annabi Ibrahim ya yi hijira daga ƙasar Iraki zuwa ƙasar Sham. Ita ce farkon hijira da aka yi don ɗaga addinin Allah a tarihin musulunci. Shi ne sa Annabi Ibrahim ya yi kamanceceniya da Annabi Muhammad. Shi ma Annabi Muhammad ya yi hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Sannan da Annabi ya ci garin Makka, yanda Annabi Ibrahim ya yi amfani da ƙarfin tuwo ya kara gumaka, shi ma Annabi ya yi amfani da ƙarfin tuwo ya kara gumaka. Dan Annabi ya shigo cikin garin Makka, a cikin Ka'aba akwai gunki 360. Haka Annabi ya rinka bi da kanshi dan ya koyi da Annabi Ibrahim da sandar shi, sai ya ce qul ja al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana, sai ya haka da sanda sai ya tura gunki. Haka ya dinga yana tura gumakan nan duk sai da rusa su. Kaga shi ma ya kama da baban shi Annabi Ibrahim. Wannan karantarwa ce. Sauran gumaka kuma da ba cikin gari suke ba, ya naɗa Ali bin Abi Talib da Khalid bin Walid da manyan manyan sahabbai masu ƙarfi suka bi ƙauyuka duk sai da suka rusa gumaka. Ba shi wannan sunna ce ta annabawa, inda ka samu kanka inda ake shirka, in dai kana da ƙarfin da za ka gusar da shirka nan, to kai ƙoƙari ka gusar da ita, domin gusar da shirka shine babban sababi da ke kawo zaman lafiya a cikin al'umma. In ko ana shirka, to zaman lafiya sai ya karanta. Wannan duk kun ga ashe karantarwa ce ake ta ba mu da za mu ƙara gane cewa yanayin da muke cikin wani zuwa mu muka jawo kanmu shi, kuma ba mu kama hanyar hita ba. Hanyar hita ire-iren waɗannan shawarar da ake ba da. To Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya gusar mu da shirka, ya azurta mu da riƙo da tauhidi. Duba da yanayin lokaci na ganin ya kamata mu dakata.